Yace akhbarana Qutaybatu qala haddathana Abu Awana an Qatada an Mu'azata an Aisha annaha qalat. Nana Aisha tace murna azwajakunna. Nana Aisha take faɗa wa mata, tace ku yi umurni wa mazajenku. Mata ne aka tara take karantar da su. Sai tace murna azwajakunna, ya ce tace ku yi umurni wa matayen wa mazajenku an yastatibu bil ma'i, su dinga yin tsarki da ruwa. Fa inni astahayihim minhum, ya ce tace saboda ni ina jin kunyan su, su maza ne. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaf'aluhu, tace saboda manzo Allah ya kasance yana yin tsarki da ruwa. Shi yasa muka ce matan da suke fitowa suna yin wa'azin batsa su ji tsoron Allah su bari su kuma dena. Yawa, saboda ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha me tace? Tace murna azwaja kunna, tace ku yi umurni wa mata wa mazajenku, wa mata ƴan uwanta take fada, an yastatibu bil ma'i, su dinga yin tsarki suna tsarkake al'auransu da ruwa. Fa inni astahayihim, tace saboda ni ina jin kunyan mazan, ba zan iya gaya musu haka ba saboda ni mace ce. Amma yau sai gashi wani dan bana ɗaya dan kwikwiyo ya fito, an yi nasiha mota akan ta gyara harkan wa'azinta, kuma ta ji nasihan da ta gyara, ya fito yana so ya ayyada ta ce wai ta koma ta je ta ci gaba da irin wannan wa'azin. Kai dan kwikwiyo, kai dan bana ɗaya, kai dan bana ɗaya, kai yaro ne, baka yi karatu ba, ka je ka yi karatu tukunna, ka je ka yi karatu. Akwai mata malamai cikin magabata ɗai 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 sama da guda 50 wa'inda suke karantarwa. Wasu a cikin Imamu Shafi'i, a cikin malaman sama akwai mata, amma ba wata mace da take irin wannan wa'azin batsan da mata suke yin sa a cikin gidajen rediyo da wajen waliman aure idan an gayyace su. Saboda haka dole ne mata masu wa'azi su tsarkake harshen su, ya zamo a harshen su akwai kunya, ya zamo a harshen su akwai sanin ya kamata, ya zamo a harshen su babu faɗin batsa, ya zamo a harshen su babu kiran al'auran namiji, ya zamo a harshen su babu faɗan maɗugo, ya zamo a harshen su babu labari na mene, na zinace zinace. Wannan shine gaskiyar magana. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Yawa, saboda haka kai da kaje ka sha ƙungiya da kungiyancinka, kai dan bana ɗaya, kai dan kwikwiyo, kai dan kwikwiyo. An yi ma wata nasiha, an yi wa mata nasiha masu wa'azin batsa, kai bari ka zo ka shiga ka ƙara mata me, ka ƙara mata wuta ta ci gaba da tafiya. To ka ci sa'a ne, kai yaro ne, dan kwikwiye ne kai. Yawa, ba din haka ba da mun maka bugun guduma da kusa inci nawa, inci 6 a tsakar kanka. Yawa, to amma uzuri muke maka saboda tunda karatu kake, yaro ne kai, zaka zo ka riski abin da ya kamata ka riska. Dan kwikwiyo, dan bana ɗaya. Saboda haka mata masu wa'azin batsa su gyara wa'azinsu, shine kawai. Ya zama ki koyi da wane? Da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Me Nana Aisha tace? Tace murna azwaja kunna, tace ku yi umurni wa mazajenku an yastatibu bil ma'i, su dinga yin tsarki da ruwa. Fa inni astahayihim minhu, ya ce tace saboda ni ina jin kunyan su. Matar manzon Allah fa, kuma ita fa mahaifiyar kowa ne, amma tace tana jin kunyan ƴaƴanta. Ke mahaifiyar wane ne da kika zo kike maganan batsa, kika zo kike wa'azin bulufin? Ke mahaifiyar wace ce? Ke dai ba mahaifiyar mu bace, baki haife mu ba. Yawa, to saboda haka dole a gaya muku gaskiya. Yawa, alhamdulillahi mun isar da sako, kuma saƙon ya je point ɗin da muke nema. Shikenan, dama amfanin wa'azi kenan. Amfanin wa'azi shine ayi wa'azin mai matsala ya ji ya gyara. Harkan sunna ba haɗin baki ba ne. Idan kai ba daidai ba dole mu gaya ma gaskiya. An maka nasiha, amma nasiha kaki, ko kuma saboda ana jin tsoronka ko ana jin shakkanka an ki gaya maka, to mu za mu gaya ma, saboda mu ba mu tsoron kowa sai Allah. Yawa, sai mun gaya ma kowaye kai, sai mun gaya maka. Yawa, saboda haka wayannan ƴan kwikwiyon ƙungiya masu ba da kariya wa mata masu wa'azin batsa a TikTok, masu wa'azin batsa a mene a Facebook, masu wa'azin batsa a Twitter, to ku shafa wa kanku ruwan sanyi.
Wallahi sa'a ka ci dan kuikuyo ne kai, da na daka maka kusa mai inci 6 a tsakan kanka. Shine. Saboda haka matan da muka musu nasiha, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki nasiha, ku ji tsoron Allah. Wannan ba wa'azin musulunci ba ne. Wa'azin batsa ba wa'azin musulunci ba ne. A ba wa'azin musulunci ba ne. Ba wa'azin musulunci ba ne. Yawa. Kaji abin da Nana Aisha take fada. Tace murna azwaja kunna. Tace ku yi umarni wa mazajenku. Ha? An yastatibu bil ma'i, su dinga yin tsarki da ruwa. Fa inni astahayihim minhu, tace saboda ni ina jin kunyan in tara su in gaya musu. Ƴaƴanta ne fa. Wa azwajuhu ummahatuhum. Ita Nana Aisha mahaifiyar kowa ne. Shi yasa Abubakar Allah ya masa falala biyu akan ƴaƴansa. Ƴarsa wani? Ƴarsa Nana Aisha. Ƴarsa gashi ita matan abokinsa ne manzon Allah. A gefe guda kuma ƴarsa ce. Manzon Allah ya ce yana son ta, yana son babanta. Kuma a gefe guda ita mahaifiyarsa ce. Saboda wa azwaju, ita mahaifiyan Abubakar ne, ya aife ta kuma ta aife shi a mene? Inji Allah. Kaji kenan. Saboda wa azwajuhu ummahatuhum. Ita Nana Aisha mahaifiyar babanta ne kuma ƴar babanta ne. Kaji kenan. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ba mai kinta sai mushriki. Shi yasa kaga zindikan ƴan Shi'a ba sa santa. Saboda Allah ya riga ya rubuta musu a kaddara su sai sun tafi wuta. To ai dama idan Allah yayi nufin ka da sharri, in Allah ya nufe ka da sharri, to fa babu inda aka iya da kai, wannan sharrin sai ya bi ka. Shi yasa Allah ya jarabci ƴan Shi'a da kaga rigan baki, zuciyar baka, maganan maganganun baƙaƙe yawa, kuma ƙarshe za a ƙare a baƙin wuta na jahannama idan ba a tuba ba. Haka abin yake. Wallahi ba mai kin Nana Aisha sai tsinanne. Ba wanda zai kina na Aisha sai tsinanne. Saboda haka Nana Aisha mahaifiyarmu ne, muna son ta. Yawa, wallahi ni tunda na karanta tarihin Nana Aisha tun ina junior secondary school, wallahi Allah madaukakin sarki ya sa mun kaunarta a matsayin ta ta mahaifiyarmu. Shi yasa ƴata ta farko na sa mata suna Aisha saboda Nana Aisha matar manzon Allah. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa. Shine. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To bari ka ji abin da Nana Aisha take faɗa. Manzo Allah ya ce ku ɗauki ilimi a wajen wannan matan tawa. Afqahu nisa'i hadhihi al-umma, tafi kowace mace fahimtan addini a wannan al'umman. Tafi kowace mata ilimi. Yau duk malaman da take yin wa'azin batsa a cikin TikTok, a Twitter da kake kallo, bata kai Nana Aisha ilimi ba. Amma me Nana Aisha ta faɗa da ta tashi nasiha kan maza? Al'auran maza na ta yi magana akai, amma me ta faɗa? Sai ta ce murna azwaja kunna, ta ce wa matan da suke zuwa ɗaukan karatu a wajenta, tace musu murna azwaja kunna, tace ku yi umurni wa mazajenku an yastatibu bil ma'i, su dinga yin tsarki da ruwa, fa inni astahayihim minhu, tace saboda ni ina jin kunyan su, ƴaƴana ne amma ina kunyan su. Yaushe zan zo gaban maza kuma ina ta magana akan azzakarin namiji? Yaushe zan zo gaban maza kuma ina ta magana akan al'auran namiji? Ina matsayin mahaifiya a wajensa, ina matsayin wato ainihin wane mata na annabinsa. Yaushe zan zo ina haka ne kuma? To ki ɗauki wannan nasiha, ki ji wannan nasiha, ki daina wa'azin batsa, ki daina wa'azin batsa. Shine an gayyace ki, ki je ki nasiha. In kin tashi faɗan al'auran mace, ki yi magana kawai ki ce al'auran mata a yau yafi kaza kaza kaza, shikenan ki saka yake wuce. Haka manzo Allah yake yin wa'azin sa, haka magabata suke yin wa'azi. Amma ba a zo shi cikin al'auran shi kaza kaza, shi tudun shi waye. Kina mace, ba hankali a cikin wannan. Wallahi wannan ba wa'azi ba ne. Yawa. Kuma irin wa'annan matan yanzu akwai wasu mata suna nan a cikin TikTok, suna nan wa'annan matan da sunan tallan maganin asibiti. Za a ga mace ta saka suna Dr. Wance, Dr. Wane ne, Dr. Fati, Dr. Na'i, Dr. Wane ne, Dr. Waye. Suna nan sai su fito da mace fa, sai ta fito wai da ta gwada maka yadda za a yi ka kawo so bakwai akan iyalinka. Ita ce za ta koya maka. Wasu daga cikinsu ko aure ba su da shi, sun je sun ɗauko kwangilan Yahudawa suna ruguza mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Suna nan a TikTok. Mace ne za ta fito da sunan likitanci, idan ta gama bayani za ta zo ta ce tana magana fa tsirara, Take magana tsirara, babu sujjada a cikin maganganu. Haka da ka ji shi breast ɗin mace, shi kaza kaza, shi kaza kaza. Wai ba za ta yi magana akan kalan breast na mata, da mai kwana, da mai faɗi, da mai kaza, da mai adda, da mai wane ne, duka za ta yi bayani akan su. Idan ta gama sai ta ce to ga maganin infection. Wai likita ce ta asibiti. A gaban maza, a gaban maza ke wannan masha'a. Shin ba ku da iyaye ne? Wannan addinin musulunci ne, kuma kina musulma? Kina musulma? Wai da sunan wai ana wayar da kan mata, wai har wani jahili da sunan malami wai fito ya ce wai wannan abun daidai ne. Kai jahili dan bana ɗaya, kai jahili dan bana ɗaya, ka kama kanka. Ana gurɓata tarbiyyar mutane, ana gurɓata tarbiyyar ƴaƴanmu. Ka bi kana cewa wannan abun daidai ne saboda kai jahili ne, baka san addini ba ko? Dan bana ɗaya. Yawa, saboda ƙungiya da kungiyanci da yake cikin ranka. Wannan ba addini ba ne, wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne wannan. Saboda haka wayannan matan da suke TikTok suke tallan magani na asibiti da sunan Dr. Fati, da sunan Dr. Na'i, da sunan Dr. kaza, to suna nan suna gurɓata tarbiyyar al'umma. Wannan ba daidai ba ne. Matsayinki na ƴa musulma dole ne mai ya zama maganganunki ki dinga sa musu mene, ki dinga sakayewa. Amma ka samu wani wawa ya fito yana cewa wai wannan abun wai daidai ne, za a fahimtar da matanmu. Kai jakin wani gari ne? Kai jakin wani gari ne? Uwarka an fahimtar da ita ne kafin tukunna ta san da ta haife ka? Eh, ka faɗi uwarka kafin a haife ka. Wannan matan da take tallan mutuncinta saboda ba uwarka bace ita, ita ta yi bayani wa ubanka yadda zai kwanta da mahaifiyarka aka haife ka? Eh, saboda ba ‘yarka bace ko? Saboda ba mahaifiyarka bace. Tana tallan fuskanta a buɗe. Wannan abin da take faɗa tarihi zai ajiye shi. Tana tallan al'aura, tana bayani akan al'aura, tana maganganun batsa. Ka zo ka ce wai daidai suke yi saboda ba uwarka ne take yi ba, ko saboda ba kanwanka ne take yi ba, sai ka ce daidai take yi. Wayar da kai, wayar da kai. Dan adam tunda Allah ya halicce shi ba wani wanda ya isa ya wayar masa da kai akan me, akan yadda zai yi jima'i a rayuwarsa. Dabbobi ma ba wanda yake wayar musu da kai, amma aihuwa suke yi. Ba magani kuke zuwa ku je ku sayo na ayu ba saboda na jimawa. Dabbobi ba su da orientation akan yadda ake gudanar da jima'i. Kai ne da yake dabba ne kai, Allah ya baka ilimi, ya baka hankali, amma baka san yadda ake da abin nan ɗinka ba ko? Sai ka wata yar umurce su ba su lasisi da ka iya ya dawo. Na wajibi ne ki dinga sakayewa a matsayin ki tawa, a matsayin ki ta ya mace. Duk malamin da yake ga zai iya kare ku, bismillah, ga mu gashi, ga mu gashi, bismillah. Yawa, sadaka ba wani dan kuikuyo dan bana ɗaya da ya isa ya ba ku kariya akan wannan mummunar wa'azin da kuke yi. In kin tashi zaki wa'azi, ki san a matsayin ki ta ya mace, ki saka zantukanki, ki saka zantukanki, ki saka zantukanki. Musulunci na koyar da muru'a, yana koyar da mene, da kunya, musamman ga ya mace, musamman ga ya mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa mene? Alhaya'u al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya, imani yana da rassa guda nawa? Guda 70 da wani abu. Bid'un wa sittuna shu'ba, yana da wato ainihin rassa guda 60 da wani abu. Sai manzo Allah ce wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya yana daga cikin reshe na imani. Saboda haka dole ne mace a ganta da muru'a. Dole kin tashi zaki wa'azi, ki sa kai kalamanki, ki takaita maganganunki. Ina fata an gane. Kin tashi kina dakta, kin je kin karanta pharmacy, ko kin je kin yi nursing, ko ke kin je ke wato ainihin gani dakta ne, kika zo zaki bayani, ki tuna ke musulma ce. Yawa, ki san maganganun da zaki dinga yi.
Dan kina matsayin gani dakta, ba a ce ki zo ki dinga kiran sunan al'auran mace, lungunsa da cikinsa da sauransu ba, kawai domin ki bata tarbiyyar mata. Kuma da za a yi abun ma a taƙaice ne mana, ki bata mana tarbiyyar yara. Babu laifi idan wani cuta kika zo zaki yi bayani a kansa a matsayin ki na likita, ki yi bayani akan cutan a rana ɗaya, magana ya kare, shikenan. Amma kuma da abun sana'a, kullum sai kin zo kin yi magana akan mene? Akan al'auran mace, sai kin yi magana akan kaza, sai kin yi bayani akan cikinsa, sai kin yi magana akan ruwan da yake zuba, sai kin yi magana. Haba, haba, haba malam, haba malam, haba malam. Yawa, har su zo da al'auran roba. Eh, suna zuwa da al'auran roba. Da ta zo ta gama yin bayani, shi cikin al'auran ta ga tudun ga sunansa, shi gefen ga sunansa. Yawa, yanzu ba abin da ya rage shine su fara tsirara a TikTok, suna gwadawa a jikinsu, su gwada asalin ashawo ne su, eh, asalin karuwai ne su. Shine kawai abin da ya rage ga wayannan mata masu sai da maganin. Yawa, ya rage ne su fara cire kayansu suna yin tsirara. To kusan wannan ba ɗabi'an mu ba ne musulunci, wannan ba karantarwar musulunci ba ne wannan. Yawa, ba gani dokta ba, kowa ce ke wannan ba musulunci ba ne wannan, fasikanci ne wannan, tallan alfasha ne. Kuma wallahi zaki je ki bayani gaban Allah, zaki je ki bayani gaban Allah. Yawa, shine Allah madaukakin sarki yayi bayani, wajibi ne mu nisanci alfasha, ma zahara min hawa ma batan, abin da ya bayyana a fili da abin da mene yake ɓoye, wajibi ne nisantan alfasha. To wannan tallan alfasha ne, talla ne na masha'a, talla ne na rashin mutunci. Ki zo da al'auran mace na roba, kina ya mace, kina sassa hannu a ciki, kina bayani akan hanyar da za a yi releasing. Wannan rashin mutunci ne, wannan rashin tarbiyya ne, wannan rashin da'a ne, rashin da'a ne wannan. Da kin gama kuma sai ki fito da mene? Maganin infection. Sai ki fara magana maganin infection kaza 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 kaza, kuma ana kallon ki ala ra'asil mala, kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Idan an ɗauka matsayin lalura, kin zo kin yi bayani akan likitanci, kin yi bayani akan matsaloli, shikenan. Amma a matsayin ki ta ya mace, bar namiji yayi wannan bayanin mana, bar namiji yayi. Kuma dole sai kin yi magana, kin zo da al'auran kina cuccusa hannu a ciki, kin yi bayani akan penis na namiji, kin yi bayani akan vagina da ta mace, kin gama tsara komi, kin yi bayanin komi, saboda baki da kunya, saboda baki jin tsoron Allah. Kuma ki ce addini ne wannan, kuma ke yar musulma ne. In an yi magana sai ku fito ku ce ai musulmai ba su waye ba, ba san civilization na duniya ba. Ke dai karuwa ce da sunan addini, shine kawai. Yawa, saboda afqahu hadhihi al-umma, wacce tafi kowa fahimtan addini a cikin mata, Nana Aisha, ga abin da take faɗa nan a hadisi nan ingantacce. Yawa, mata ta tara su take musu bayani irin wannan, yaya za a yi namiji ya tsarkake kansa? Sai ta ce musu murna azwajakunna. Nana Aisha ta ce ku yi umarni wa matayenku in kun ko wa mazajenku in kun koma gida, ku musu umarni, ha, ku musu umarni an yastatibu bil ma, su dinga yin tsarki da ruwa. Fa inni astahayihim minhu, tace saboda ni ina jin kunyan su. Amma ke a yau sunanki Fatima, ba kiya jin mene? Ba kiya jin tsoron Allah, ba kiya kunyan Allah, ba kiya kunyan mazaje. Ke wace irin mata ce? Sunanki Na'ima, ba kiya jin tsoron Allah, ba kiya kunyan Allah, ba kiya jin kunyan mazaje. Ke wace irin mace ce? Sunanki Aisha, ba kiya kunyan Allah, ba kiya kunyan mutane, ba kiya jin tsoron Allah. Ke wace irin mace ce? Duniya tana kallon ki a TikTok, kina bayani akan vagina, kina bayani akan penis na namiji, kowane tsari gashi nan, saboda ba kiya jin tsoron Allah. To ya kamata irin waɗannan matan iyayensu su taka musu burki. Yawa, kuma ki dinga tunani, duk wani alfasha da kika yada shi, ki sani cewa ke uwar wasu ne a nan gaba. Ki ƙyale gurbatattun malamai lalatattu, yan tasha, wayanda su damuwansu shine a kullum damuwansu followers ne da abin da zai kwantar wa mutane hankali, shine matsalar su. Yawa, shine matsalar su. Shi mai cewa irin wannan wa'azin da ake da mata suke na tallan alfasha daidai ne, da da a ɗauko uwarsa ta zo ta yi bayani akan wannan, yaya zai ji? A to, amma kana bukatan ka ji maganan uwar wani ko? Kana bukatan ka ji maganan uwar wani. Allah ya sawake. Saboda haka dole ne mace ta kasance tana da kunya, ta kasance tana da alkunya, ta kasance tana da kawaici.
In za a yi bayani akan cuta na al'aura, to a saka yi, a yi bayani. Za a iya yin bayani ba tare da an yi bayani na alfasha ba. Yawa, Allah ya fahimtar da mu. Tace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'aluhu, tace lalle manzo Allah ya kasance na aikata haka. Wannan kenan. Babi na 42, mala ya ce babun nahyi anil istijja'i bil yamin, babi da dai magana akan hani akan yin tsarki da hannun dama. أخبرنا إسماعيل بن مسعود قال حدثنا خالد قال أنبأنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzo Allah sallama ya ce, إذا شرب أحدكم, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai sha ruwa, فلا يتنفس في إنائه, kada ya numfashi a cikin ruwan shansa. وإذا أتى الخلاء, idan ya tashi shiga bayan gida, idan ya shiga bayan gida, فلا يمس ذكره بيمينه, kada ya shafi al'auransa da hannunsa na dama. ولا يتمسح بيمينه, kuma kada ya shafa, kada ya yi tsarki da hannunsa na dama, kuma kada ya shafi al'auran da hannunsa na dama. Abin nufi kada ya riƙe. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Kaga wannan yana gwada mana ladubba biyu: ba a shan ruwa a yi numfashi a cikin ruwan. Manzo Allah ya kasance idan da ya sha ruwa yakan yi numfashi uku a waje, ya sha, ajiye, sai ya sake sha, sai ya sake sha. Wannan shine. Amma kada ka saka kana kwankwata kana numfashi kud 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 haka. Manzo Allah yayi hani, kuma hani na tanzih, an hana wannan. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Hadisi na 48. أخبرنا عبد الله بن محمد بن عبد الله قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن يحيى بن أبي كثير عن ابن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء. Yace manzo Allah sallama ya hana mutun yayi numfashi a cikin me? A cikin ƙwarya na shan ruwansa. وأن يمس ذكره, ko a cikin kofi. وأن يمس ذكره بيمينه, ko mutun ya riƙe al'auransa da hannunsa na dama. وأن يستطيب بيمينه, ko yayi tsarki da hannunsa na dama, duka an hana. Saboda ba a yin tsarki da hannun dama. Wannan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Hadisi na 49 ya ce أخبرنا عمرو بن علي وشعيب بن يوسف واللفظ له عن عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور والأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان قال قال المشركون, ya ce mushrikai suna cewa إنا لنرى صاحبكم, mushrikai ne suke cewa lalle muna ganin dan uwanku, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, يعلمكم الخراء, yana koyar da ku yadda ake yin tsarki da yadda ake shiga bayan gida. Qala, sai Salmani ya ce أجل, haka ne. نهانا أن يستنجي أحدنا بيمينه, manzo Allah ya hana ɗayan mu yayi tsarki da hannunsa na dama. ويستقبل القبلة, kuma ya hana ɗayan mu ya kalli alƙibla. وقال, ya ce manzon Allah yana gaya mana yana cewa لا يستنجي أحدكم بدون ثلاثة أحجار. Manzo Allah ya kasance yana ce mana idan ɗayan ku zai yi tsarki da dutse, to kada ya yi tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku. Abin nufi ka yi tsarki da duwatsu guda uku. Amma mun karanta hadisi a baya ai wanda yake nuni akan halaccin yin tsarki da biyu, idan babu kuma halaccin yin tsarki da nawa? Da ɗaya. Sahih, wannan hadisi yana na Sahih Muslim, hadisi na 262, a hadisi wanda yake mai tsayi. Saboda haka wayannan hadisai da muka karanta su gaba ɗaya suna ishara ne akan yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da wato ainihin a ibadarsa da kuma yadda yake gabatar da tsarkinsa a al'ada. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Insha Allah ta'ala mun zo kan hadisi na 50, saboda haka za mu tsaya a kansa. Mun zo za mu tashi babi na 43, hadisi na 50 kenan, babi da yake magana babu zalikal yaddi bil ardi ba'da listilja'i, babi da ke magana akan babu dalkil yadi bil ardi, babi da ke magana akan cewa ka goge hannunka a ƙasa ba'da listinja'i, bayan kayi tsarki, ka goge ya hannunka a ƙasa. Da kaga tsofin mu suna gogewa. To sunna ne na Annabi Muhammad, su kuma ba sa barin sunna duk ƙarancin sa. To amma yanzu tunda akwai omo, akwai sabulu, idan ka wanke fa lillahi alhamdu ya isar. An gane wannan.